'Yan uwana musulmi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina so zan ɗan yi jawabi game da abin da ya faru daga yau ko in ce ɗazu zuwa yanzu da nake ganin shi a media game da alkawarin da ƙasar Isra'ila ta ɗauka na kai hare-hare wa shugabannin Hamas wanda suke zaune a ƙasashen waje, musamman irin su ƙasan Qatar, da kusan nan ne mafakan jagororin na Hamas. So daga cikin jagoran akwai Ibrahim Khalil ake ce mashi ko Khalil something waye da tunda kusan jagororin da dama an kashe da dama daga cikinsu. So kun san kwanaki sun ba da sanarwar kashe Abu Ubaida, wanda zuwa yanzu babu wannan tabbacin, kuma akwai hikimar da yasa ba a ba da tabbacin yana raye ko baya raye ba. But abubuwan da mu muke tunani shine ko da yana raye to an raunata shi, wataƙila yana jinya ne. Amma ko shakka babu wannan harin da ita ƙarshe Yahudu take da'awar ta kai ɗin, to akwai yiwuwar ta samu target ɗin ta game da shi Abu Ubaida. So wannan harin da ta kai cikin ƙasan Qatar nake so zan ɗan ce wani abu a kanta, wanda harin ya faru ne daga mintoci da suka wuce, bai ma kai awa ɗaya ba, wanda ƙasan Qatar ta yi marmaza ta ba da ta fitar da sanarwar Allah wadai. To mu riƙe wannan sanarwar Allah wadai. Abu na biyu, sun kai harin ne a lokacin da ake tsaka da tattaunawa, lokacin da ake tsaka da tattaunawa game da yunkurin da shi Trump ya yi, shugaban ƙasar Amerika kenan, game da cewa za a tattauna game da tsagaita wuta. To wannan cikin tattaunawan da suke yi ne sai suka kai wannan harin. So wannan al'amari ne dama Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa ce innahum la aymana lahum. Su wannan Yahudawan Allah ya ce ba su da amana. Menene yasa ba su da amana? Saboda duk lokacin da suka yi alkawari Allah ya ce sai sun karya shi. Yanzu tamkar ƙasar Amerika da ƙasar Isra'ila sun ɗauki wani salo ne na yaƙin sunkuru, shine amfani da ƙoƙarin tsagaita wuta ta hanyar tattaunawa da manya a cikin harkar, sai su farmake su su kai hari. Idan kuka lura wannan ya faru sau biyu kenan ko sau uku. Lokacin da ake tattaunawa game da Iran game da abin da ya shafi tsagaita wuta da Hezbollah, daidai wani lokaci ne aka kai wani mummunan hari da ya hallaka Hassan Nasrallah da sauransu. To idan kuka lura wannan wani salo ne da suka ɗauka, domin idan aka ce za a tattauna, to ai za a ba da dama lokacin da za a tattauna kai kuma za ka saki jiki, za a faɗa inda za a tattauna, to daga nan su kuma sai su yi targeting ɗin wannan guri su kai hari. To kaga yanzu wannan yana daɗa ƙara cire wa mutane aminci da su. Duk da kasantuwar tattaunawa da za a yi da su dangane da tsagaita wuta ba wai ta asar rai ake yin ta ba, kuma ba wai ana da aminci da su wani cewa za a kulla gaskiya. Suna yin wasu abubuwa ne domin cimma wasu muradi nasu, don har gobe suna nan akan bakarsu na ƙoƙarin mallake mamaye yankin Falasɗinu baki ɗaya da kuma mamaye Gabas ta Tsakiya baki ɗaya. So, me wannan yake nuna mana? Kuna kallon mu kuna sauraron mu dangane da wannan abubuwa. Mu duk abin da ka ji ina faɗa, ina faɗan shi ne gwargwadon abin da nake fahimta da gwargwadon hangen da nake da gwargwadon tarihi da na karanta da kuma abin da nake gani a shari'ance. Wannan ba zai zama abin mamaki ba. Me yasa? Saboda kasantuwar abubuwan da suke yi din ba bakon abu ba ne. Yanzu misali, ai sun kashe Haniya, a ina suka kashe shi? A Iran. To kaga yanzu an waye gari su jagororin Hamas ba su da aminci a duk inda za su je yanzu. A ƙasashen musulmi ƴan uwansu ba su da aminci. To yanzu an hari Haniya a Iran an kashe shi, ba abin da ya faru. To yanzu an haruwa shi wannan Khalil ɗin a ina? A Qatar. Abin da Qatar ta iya yi shine ta yi Allah wadai. Amma shin abin da Isra'ila ta yi na shiga da abin yaƙi ko kuma kai hari na bom don ta kashe wasu mutane da suke ganin masu adawa da ita ne ƙasar shi yayi daidai? Tambaya na ɗaya da za ka yi kenan. Sannan tambaya na biyu, shin akwai abin da Bahaushe yake cewa wai sai bango ya tsage kaɗangare ke samun wajen shiga. Sai bango ya tsage kaɗangare ke samun wajen shiga. Kenan bangon ne ya tsage har suka samu dama haka? Eh, amsa ita ce eh. Saboda me? Duk ƙasashen Larabawa akwai base base na sojojin wa? Da sojojin Amerika a cikin ƙasashen su. Yanzu kaga Qatar da ake ganin cewa tana goyon bayan 'yan uwanta Falastinawa, kuma mafi yawancin jagororin Hamas a nan suke fakewa. To kakaf ɗinsu yanzu ka duba, Amerika tana da base ɗinta na sojoji a cikin ƙasarta. Ta yaya Isra'ila ba za ta samu dama ta hau saman ƙasarta ba ta kai mata hari? Kuma ta kai harin nan ta san cewa ba abin da zai biyo baya. Shin kaga kenan ƙasashen Larabawa idan suna da hankali daga yanzu za su fara fahimta cewa fa tunda fa aka kai harin nan cikin ƙasar mu mu tsira ba. Saboda yanzu kun zama ba ku da wani bambanci tsakaninku da Iran. Saboda Iran yanzu za su iya kai mata hari at any time ko kuma su yi abin da suke so, saboda Iran ba ta tare da su. Sannan Iran dama tuntun ta raba gari da su. To ku da kuke tunanin akwai wata alaƙa kyakkyawa tsakaninku da Amerika, suna tunanin akwai alaƙa tsakaninsu da Amerika, har ma akwai base base na sojojinsu a ƙasar, har ma suna iya kawo ziyara ƙasar a yi musu goma na arziki. Shin wannan ya hana a keta alfarmar ƙasarsu? Sannan kuma wannan ƙasar Isra'ila ai ta yi haka ne, duk abin da ta yi ba ta yin ta da ƙashin kanta sai da yardan Amerika. Wannan bai isa a ce ƙasashen Larabawa sun fara tunanin cewa ya kamata duk wani hulɗa mu yanke da wayannan mutanen ba, ko me zai faru ya faru. Kuma in mun yanke hulɗa za mu koma mu ƙulla hulɗan da wanda muke tunanin cewa suna da wato akwai menene mafita, kamar irin su ƙasar Rasha da ƙasar China. Menene suke nema a wajen Amerika da ba za su samu a can ba? Hasali suke ne suke taimakawa Amerika. Da amma tsoro ya cika musu rai. Karahi wato hubbud duniya wa karahiyatul maut. Tsoron duniya da san duniya da kuma tsoron mutuwa. Abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kenan. Yace za a muku kisan ƙare dangi, za a yi muku taron dangi, amma wannan yawan naku ba zai amfane ku da komai ba. Saboda me? Saboda mutane da dama sun mika kansu zuwa ga wayannan kafira. To yanzu me mafita? Yanzu idan farko dai harin da suka kai ba su yi nasara ba. Sun ta'awar cewa sun samu, suna jiran natijin cewa sun yi nasarar kashe wa shi wannan bawan Allah. To Allah ya bai ba su nasara ba. Kuma Qatar din ta fito ta yi Allah wadai. Shin Allah wadai kada ya kamata ta yi ko kuwa akwai abin da ya kamata ta yi? Abin da ya kamata ta yi shine, duk idan kana da wani aboki, wannan abokin kuma abokin gabanka ne, sai ya zama akwai wani aboki da kake da shi. Kana da aboki amma kuma akwai wani mutanen da suka maƙiyanka ne, kuma wa'annan mutanen suna da hatsari a gare ka. To sai ya zama na wannan abokin naka yana taimaka ma wannan maƙiyan naka. Shin ya kamata ka ci gaba da abotan? Inda hankali bai kamata ba. Shine abin da nake nufi a nan. Su suna da kyakkyawan fahimta ko kuma mu'amala da ƙasar Amerika, amma ba su yarda da ƙasar Isra'ila ba. So amma kuma Amerika tana taimakawa wannan ƙasar ta Isra'ila da suke ganin ta matsayin barazana gare su. Shin ya kamata su ci gaba da yarda da Amerika? Ƙasashen Larabawa abin da suke tsoro fa shine zai ci gaba da faruwa da su. Abin da suke tsoro cewa in sun yanke hurɗa da wayannan mutanen, suna tsoron kar ƙasar su yadda su rusa ƙasar su, a yi musu makirci, ai kaza ai kaza. Har yanzu shin abin da suke, shin miƙa wuya da suka yi din ya tseratar da su? Bai tseratar da su ba. Duk abin da suke na mujamala din ya tseratar da su? Bai tseratar da su ba, saboda Ubangiji ya riga ya gama magana cewa wallahi walan tarda ankal yahudu walan nasara, sai ce me? Hatta tattabi millatahum. Har abada Allah ya ce ba za su yarda da kai ba har sai ka bi tafarkin su. Kul inna hudallahi huwal huda. To Allah shin zai ƙarya ne game da wayannan mutanen? Shin idan da rusanawa gare su tare da cewa kai kana matsayin musulmi baka saki addinin ka ba yana sa su sallama su ƙyale ka? Har gobe suna ganin musulmi a matsayin barazana ne gare su, saboda suna karanta Qur'anin mu, suna ganin irin umarnin da Allah yake mana, saboda har gobe suna tunanin duk wani musulmi yana da wannan fikira kan cewa kar ka yarda da Bayahudi, kar ka yarda su samu fawa a kanka. Su kuma kullum burinsu shine su samu fawa akan musulmi. To ya za a yi wannan abun ya haɗu biyu tsakanin mutumin da yake da'awar shi an mashi huɗubar cewa kar ya yarda a samu fawa a kansa, da mutumin da shi kuma kullum da'awa so yake samu fawa a kanka, zai yi a daidaita? Ai ba zai yi ba. To amma dai a jiru zuwa rafi, dole akwai bus stop ɗin da za a kai cewa sai an tura ƙasashen Larabawa bango, Abin da suke gudu ɗin nan, wallahi sai sun dawo sun karɓe shi, shine jihadin nan. Wallahi sai sun dawo sun karɓi jihadin nan sannan su zauna lafiya. Ai kare biri kare jini biri jini, akwai hanyoyi da yawa da za su hukunta Amerika, amma tsoro ba zai bar su ba. Da kuma munafinci, ai ba tsoron ba ne kadai, akwai munafinci, akwai waɗanda su suna nan mujamala suke da Turawa, kuma su ba su samu aminci a wajen Turawa ba, sannan sun ƙi yadda kuma su rungumi addinin su, sun yi 2-0, ba su rungumi addinin su ba dan su samu shahada a wajen Allah, san su samu lada a wajen Allah. Nan kuma inda suke neman zulfa din ba a karɓe su ba, har gobe maganganu ake faɗa na tozarci da ƙasƙanta su a duniya da nuna cewa su ba komai ba ne. Wannan bai ishe su ba. Fa taƙaice muna fata Allah subhanahu wata'ala ya kare, ya kiyaye kamar yadda ya kiyaye yanzu din. In Allah ya yarda, wannan alama ne da yake nuna ba za su taɓa yin nasara akan wayannan mujahidan ba. Allah zai ci gaba da nuna musu ikon su insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya samu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi.